Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, wato farin ciki, kashi na 5 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai yake jikin windon office ɗin shi, hannunsa zuba cikin aljihun wandon shi, yayin da idanuwan suka ɗan kaɗa suka kafe wuri ɗaya da kallo. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yayi nisa ba kaɗan ba cikin tunanin shi. Dafa kafaɗar shi ya ji an yi, wanda hakan ya saka shi juyowa a matuƙar harziki, suka haɗa ido da Shahid. Ajiyar zuciya ya sauke yana cewa, "Yaushe ka shigo?" Shahid ne ya ce, "Ta ya za ka san sanda na shigo bayan ka yi zurfi cikin tunanin da ba shi da amfani? Allah abokina, wannan tunanin ba shine mafita ba. Dubi idanuwanka." Lumshe zarazaran idanuwan shi masu tafiyar da nutsuwar 'yan mataye ya kuma ware su kan Shahid a lokaci ɗaya kama bakin shi. Ya zauna sai da ya mula dan kanshi zuwa lokacin har Shahid ya je ƙaramin fridge ɗin shi da ke ofis ɗin, ya ɗauki Maltina ya buɗe ya fara sha. Ya ce, "To Shahid, ya zan yi? Wata irin mata Allah ya bani. Duk wani irin hukuncin da Allah ya tanadar tsakanin miji da mata na mata. Amma an gaya maka abin ba sauyi, ba sauyi. Shahid, na kaurace mata amma ta kasa fahimta saboda kanta ba na mutane ba ne. Na kai kararta wurin iyayenmu mata amma ba wani sauyi. Yanzu haka zan iya ce maka na kai sati daban da magana mai ƙarfi ta haɗa mu, amma a banza bata sauya ba. Ya take son in yi da ita ne?" Ya ƙara shi a raunane. Shaidu ya ce, "To barista, ka yi aure mana kawai ko ka samu natsuwar zuciya." Tsaki yana dafe kanshi da ke sarawa ya ce, "Ba auren ba ne matsala, matan ne. Ban ga macen da ta yi min ba Shahid har yau, sannan ina tsoron sake zaɓen tumin dare. Kaga garin neman gira sai a zo a rasa ido." Shaidu ya ce, "Ka ci gaba da Allah ya zaba maka abin da ya fi alkhairi. In auren ne sai ka zo ka yi, amma a gaskiya kana ƙoƙarin zama daga samar mace a wuri irin ka mai tsaftar ma ya aka cika." Ya ƙara shi yana sake kurawa a yan ido, saboda ya har yanzu ya kasa ce mishi komai tun bayan maganar da ya faɗa mishi. "Amma dai bayan Zahira akwai abin da yake damun ka ko?" Ya ce, "Babu komai, kawai ciwon kai ne, kuma na san zirga-zirga ce, idan na samu na ɗan sarara zan ji daidai." "To ka je gida mana ka huta, kaga gobe kana da case." Ba tare da ya musa wa shawarar Shaidu bai fara tattare abubuwan shi, duk da har ƙasar ran shi ya san in ya je gidan ma wani ƙarin bacin rai ne. Sallama suka yi da Shaidu bayan ya sallami sakatariyar da masinjansa, ya ja motar ya bar wurin. A tsaye tsakiyar falon ƙasa ya same ta, hannunta ɗaya dafa da kwankwaso, ɗayan kuma ta dafa kai da shi. Taɓe baki ya zuciyar shi ya ce, "Yau kuma ina wayar?" Kallon jikinta ya ta wanka ta sauya kaya zuwa doguwar riga mai guntun hannu, cikinta ya bayyana sosai. Ba laifi kyakkyawa ce ajin farko, ga gashi masha Allah. Tana ganin shi ta ce, "Barista." Cak ya tsaya da niyyar hawa saman da ya jiyo ya kalle ta. Bisha ya ɗauke idonta, wanda hakan ba ƙaramin ruɗa ta yi ba har ta kasa furta wani kalma. Sai da ya ce, "Ya aka yi? Kina buƙatar wani abu ne?" In ina ta fara amo, wani ce, "Kai ne ka fita da Sahara tun safe ne?" Ya san ta san ba mai fita da ita tun sassafe haka sai shi, amma sai ya ce, "Eh, tana can gida." "Allah sarki." Tana faɗan hakan ya juya ya fara haurawa, sai ya ji yayi ta ce, "Ka yi haƙuri." Ba tare da ya jiyo ba ya ce, "Wani abin kika yi ne?" Bai jira amsa ta ba ya haura abin shi. Dafe kanta ta ce, "Anya kuwa zan iya a Ramla?" Ta ƙara shi tare da turo baki. Wuraren ƙarfe 9 yayar ta Ramla ta zo, kasancewar da tazara sosai tsakaninsu, sannan tana da matuƙar zafi, wanda hakan ya sa Zahira ke shakkarta. A sanda ta zo din ma tana haurawa ɗakin Zahira ta ɗaka mata mari a cinya, wanda ya sa ta zabura ta tashi a firgice tana kallon ta. Ganin ita ce ya sa ta natsu ta kuma haɗiye masifar da ta tashi da shi tare da yin ƙasa da kai. Ta ce, "Adda, yaushe kika zo?" Cikin masifa ta ce, "Ban sani ba. Na ce ban sani ba. Wake Zahira, yaushe zaki yi hankali ne? Wata irin banzar ɗabi'a ce wannan? Ba kya kunya a ganki a haka a cikin gidanki? Kalli gida kuma sai ka ce gidan mahaukaciya, kuma ke wai ƴar gwamna Adamawa kenan? Ji bazarnin da ban ɗakin ki yake fitarwa.
Na rantse kin yi dacen miji mai haƙuri, amma fa ina jiya miki ran da zaki kai shi bango. Tashi ki wanke ban ɗakin nan, ina nan ina jiran ki, kuma ki tabbatar kin fito da wankan ki tsaf, kin kuma wanke kanki ɗin nan, wawuya kawai, sha sha sha. Simi simi ta miƙe ta shige ban ɗaki, tsabar masifa irin na Adda Ramla, har Zahira ta fito daga ban ɗakin bata zauna ba. Sai karkaɗa jiki take yi tana masifa kamar sabuwar munafuka. Haka ta karasa wardrobe ɗinta, ta ɗauko riga doguwa. Turare kawai ta shafa, ta sanya rigar tare da saka hand dryer ta busar da kanta. Wanda sai yanzu na lura ashe tana da gashin. Bayan ta gama ta tsaya tana kalla Adda Ramla. Dakuwa ce mata tana furta, "To me kuma kika tsaya kina kallo na? Wa zai gyara miki ɗakin?" Hawaye yana zuba wurin gyaran ɗakin. Adda Ramla na tsaye har ta gama. Sai da ta gama ta tattara kayan wankin ta jibgi ta fitarwa masu aiki. Tana zaune bakin gado, bayan ta bayar ta shigo. Adda Ramla ce ta mika mata hannu, "Ba ni wayarki." Rauro ce da idanuwanta, sai da ta daka mata tsawa kan ta miƙe ta ɗauko ta mika mata, tana riƙe bayanta da take ji kamar zai fita saboda bata saba motsa jiki ba. Adda Ramla cikin takaici ta ce, "Zahira, yaushe zaki zauna wai ki yi wa kanki faɗa? Ashe kunnen ki na kashi ne, ba za ki taɓa jin magana ba? Allah ya baki miji nutsatse mara son tashin hankali, amma ke ga kika zama fitsararriya. To kar ki yarda ki kai shi bango kamar yadda na faɗa miki, dan ba za ki ji daɗi ba, kuma da na sani ne zai biyo baya. Wayar ki na karɓa, sai jibi zan kawo ta. Na rantse da Allah in shigo gidan nan jibi in ga ɗigon datti ko ban samu abinci akan dining ba, sai na tattaka ki. Kin ji sa'a ma da ciki a jikinki, da abin da zan miki sai ya fi haka. Sannan in ji labarin kin tsaya wata waya, in ji labarin kin siyi wata wayar. Wallahi watan cin ubanki ne ya tsaya in dai kika yi haka, tunda ke wawuya ce wacce baki san ciwon kanki ba." Tana kaiwa nan ta miƙe ta fice, ko sauraron hakurinta ba ta yi ba. Kan ta gama sauka ta jiyo ta ce, "Sannan ki tabbatar kin shirya da mijinki, zan kira shi in ji abin da kika ce mishi. Idan ba haka ba, Allah da Abba zan haɗa ki, kin san halin shi." Tana kaiwa nan ta gaba abinta. Shine fa abin ya ɗaga mata hankali, ta gangaro take Safa da Marwa cikin tafkeken falon ƙasan, cikin tunanin anya za ta iya rayuwa na kwana 3 ba waya. Allah ya gani ba za ta iya rayuwa ba in dai ba Twitter, ba Instagram, ba WhatsApp. To ita me za ta zauna ta yi kenan? Yana haurawa magani ya samu ya sha, ya faɗa kan gado ya kwanta. Ya jima sosai kwanciye kafin kuma bacci ya kwashe shi. Kiran sallah azhar ne ya tashe shi, ya miƙe ya karasa cire kayan shi ya faɗa ban ɗaki. Wanka ya fito yana zabga kamshi, ɗaure da tawul a ƙugun shi. Wardrobe ya nufa ya fidda kayan da zai sa tare da taje kan shi. Bayan ya sa kayan ne kuma feshe jikinsa da turare. Cikin azama ya fito yana ɗaura haɗaɗɗen agogon fatan shi a hannun shi, ƙafafuwan shi sanye da normal takalmi irin na maza. Yana shirin fita ji muryarta tana cewa, "Amma barista, ga abinci fa." Kallon mamaki ya mata irin yaushe rabo. Tabe baki ya ce, "Okay, sai na dawo." Yana kaiwa nan ya fice abin shi, da mota ya fita saboda ba dawowa zai yi ba sai ya gama abin da zai yi. Sai da ya sallah kafin ya wuce AUN. Makaranta ce ya samu baturen wanda a dama shine headmaster din, ya mishi bayanin yarinyar shi. Abinka da harkar kuɗi, a take aka yi mata komai da komai, aka ba da uniform ɗinta. Za ta fara zuwa Monday. Daga nan sai da ya tsaya gidan Adda Sumayya saboda suna kusa da wajen. Sama sama suka gaisa. Ya wuto Jimeta inda direct GRA ya nufa. Hon ya danna sau biyu, Lawal ya zo ya buɗe mishi. Ya shigo da motar shi ciki. Ganin motar Ummi ya sa ya dan taɓe baki a fili ya ce, "Kenan an sallame su." Fitowa ya nufa cikin gidan, kan ya karasa ya ji wayar shi na ringing, zarowa ya tare da kai idanuwan shi kai. Ya dan wara idanuwan shi ganin sunan da ke rubuce baro-baro a kan screen ɗin waya. A ladabce ya daga cikin sanyi ya ce, "Abba, tuba nake yi." Murmushi Abba ya daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Barista nawa, ka san kayi laifi kenan." Dan zagayawa yana tafiya hankali ya ce, "Abba, aiki ne fa yake sha min kai." Abba ya ce, "Wanda har yake sa kake manta abbanka yana wata ƙasa ko? Da mamin ka ce na tabbatar ba za ka iya kwana ka yi ni baka kira ta ba, amma ni yaushe rabon da mu yi waya?" Idanuwan shi ne suka rini a take saboda mamin shi da ya ambata, wanda har abban ya gane baran-baran mara da yayi.
Waskewa ya ce, "Barista, ya ayyukan? Ina fatan kana kan ganiyar nasararka kamar yadda na san ka." Murmushi ya ce, "Abba, ai nasara tana nan ne bayan mai gaskiya. A duk sanda wannan nasara ta kau, to fa mai gaskiyan ne ya sauya zuwa mara gaskiya." Abba ya ce, "To Allah ya taimaka, sai dai a dinga kula please. Alhaji Umar Mubi ya kira ni yana min barazana in ja wa ɗana kunne. Me ya haɗa ku ne?" Taune bakin shi ya ce, "Abba, ba fa wani abu ba ne, case ne ya haɗa da building ɗin shi da yake takewa talakawa haƙƙinsu saboda rashin ingancin ginin da sanin shi kuma aka yi a hakan. Abba, Allah ba zan rabu da shi ba sai an bi ma talakawan nan haƙƙinsu." Ajiyar zuciya abban ya sauke ya ce, "Allah ya baka nasara ya taimake ka akan duk abin da ka sa a gaba." Rike da hannun Sahar suka fito, ta mata wanka ta sauya mata kaya zuwa wanda mahaifinta ya kawo ta da shi. Riga doguwa fara iya ƙaurinta. Ta yi mata kyau, tana da adon manyan fulawoyi. San bata kula da shi ba sai da ta kusa iso inda yake, da daɗin kamshin da kuma zazzakan muryar da ta tsinta a wajen ya katse mata tunanin da take ciki. A natse ta dago kanta ta dube shi. Tsaye yake ya zura hannunsa na hagu cikin aljihun wandonsa, hannun damansa kuma ya kasance waya ce da ya kafa a kunnensa. Farin bafulatani ne, kansa cike da suma. Saje a saman fuskar shi yayi lub-lub. Yana da tsawo ba laifi, haka nan yana da faɗin fuska kaɗan. Idanuwansa zara-zara masu matsakaicin girma, farare sol. Hakanan siririn hancinsa da tsukakken labbansa ya ƙara taimaka mishi wurin fiddo da kyawun fuskar shi. Sanye yake da shadda ruwan toka, kansa babu hula. Agogon da ya daura a hannun hagunsa ya ƙara fito da kyawun hannayen nasa. A tsanake yake fidda kalamomi cikin Hausa da Turanci a daidai lokacin da yake sallama, wanda suke waya suka haɗa idanuwa. Ai babu shiri ta gaggawa janye idanuwanta daga gare shi. Waye wannan mai matuƙar kama da Adil, sai dai ya ɗara Adil nesa ba kusa ba a kyau. Bata gama tunaninta ba ta ji Sahar ta fusge daga hannunta tare da kwala kiran "Daddy." Dukawa ya fuskar shi cike da annuri, ya ware wa diyar tashi hannu, ta je da gudu ta faɗa. Ta ce, "I miss you, Daddy." Ya ce, "Miss you too, baby na." Ɗago ta yana kallon gashin kanta ya ce, "Inye, waye miki kitso?" Juyawa ta yi tana kallon Bilkis ta ce, "Antin can ce." Shi ma kallon ta ya suka kuma da idanuwa, da sauri ta matso ta ce, "Ina yini?" Bata jira amsa shi ba ta wuce da sauri. Take kafaɗa ya ce, "Albishir." Ta ce, "Goro." Tana dariya ya ce, "Za ki fara zuwa school Monday." Tsalle da ihu ta yi ta hau dire ta ba shi hannu suka tafa yana sakin murmushi ganin farin cikinta. Ai da gudu ta wuce tana cewa, "Bari in je in yi wa anta albishir da su Uncle Fahad." Girgiza kai ya tare da gimtse fuskar shi ya bi bayan ta cikin yanayin cin magani ya shiga falon da azama. Yasmin da ta sauke hannunta kan fuskar Bilkis ta yi saurin daka tsalle zuwa baya tana zazzara ido. Sara ce ta tsala ihu tana fashewa da kuka. Ita da ba ita aka mara ba, cikin kuka ta ce, "Daddy, baka ga Anti Yasmin ta doki anti mai kirki ba, kuma ba abin da ta yi mata?" Zaro manyan idanuwanta ce tana kallon daɗin da ake kai kara. A zuciyarta take furta, "Na shiga uku, za ta kashe ni da bala'in Yasmin." Kallon ta ya cike da son tabbatar da abin da idanuwan suka gane mishi. Sai suka kuma haɗa idanuwa da ita. Hannayensa ya harɗe a kan kirjinsa ya kurawa Yasmin firgitattun idanuwan shi. Sosai ta rude, kafafuwanta har rawa suke, idanuwan sai mai dokan Bilkis da ta daskare har bugun numfashin ta daina fita yi. Cikin kakkausan murya ya ce, "Ke." A firgice ta dago ya ce, "Rama marin da ta miki." Zaro idanuwa ta tana girgiza kai, bakinta na rawa ta ce, "Na yafe." A tsawace ya ce, "Zan mare ki wallahi." Ai tsabar rudewa bata san sanda ta juya ta tsinka wa Yasmin mari ba, wadda sai da ta sake kara dan azabar marin tare da dafe kunci tana aikawa Bilkis wani irin kallo cike da takaici da kuma bakin ciki. Tsintan muryar shi ta yana cewa, "Wawiya kawai wacce bata san darajar dan adam ba. Dan tana aiki a gidanku sai aka ce hakan ya baki lasisin cin zarafinta yanda kike so. Uban me ta miki kika mare ta?" Ya ƙara shi magana cike da tsawa. Cikin ruwan murya ta ce, "Yaya Ayan ita ce fa ta ji wa Yaya Adil ciwo." Ware hannuwan shi ya nufo ta, ai bata san sanda ta fara hawaye ba. Da ta san Yaya Ayan ya shigo gidan nan, ba abin da zai kai ta yi wa Bilkis ko kallon banza. Rankwashi ya sakan mata a kawon da ta sake sakin ƙara har sai da fitsari ya fara zubo mata. Kuka ta fashe da shi cikin tsawa ce, "Yi mun shiru."
Shiru ta da sauri tana dafe baki, ya ce, Allah ya sa kanwar uwar Adil ta ji wa ciwo. Ko da wasa in ji kin kuma cin zarafin wani haka, ki gani mara hankali kawai. Bai gama ajiye magana shi ba ya ji an ce kanwar uwar Adil ta gode. Kallon saman yayi tare da ɗan taɓe baki ya ce, Ummi, ke kike ɗaure yaran nan suke abin da suka ga dama. Wallahi kun ci sa'a bana gidan nan. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai sai na saita muku zama. Ya ƙare magana yana watsawa Yasmin harara. Ba damuwa da yanayin fuskar Ummi bai yi ba. Ya nufi inda Bilkis take a tsaye, cikinta ya gama ɗurar ruwa. Da gaske wanzuwar shi wurin ya hana numfashinta fita inda ya kamata. Da kuwa ta ga ita ya nufa ta saurin rintsa ido, jikinta na rawa, saboda duk a tunaninta ita ma marinta zai yi. Yana isowa ya sa hannu ba tare da ko ya kalle ta bai zare hannun Sahar da ke hannunta. Cikin rashin hayaniya ya ce, lokuta da dama ina mamakin yadda za a yi irin ku wa 'yan aiki kuna shan wahala, kuna azabtuwa da wulakantuwa a wurin iyayen gidanku, amma ba za ku iya haƙura da aikin ba tsabar rashin godiyar Allah da son zuciya irin na iyayenku, ko in ce son abin duniya. Allah ya kyauta. Yana kaiwa nan ya ja hannun yar shi ya gaba abin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.